Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ce dai ta gurfanar da wannan malamin makaranta a gaban kotun ta majistirar mai lamba 27 wadda ke zamanta a Noman's Land da tuhumar yi wa yara fyaɗe. Yaran dai dukkaninsu mata ne waɗanda kuma suke da shekarun haihuwa daga 4 zuwa 7 da kuma shekaru 5. Rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta zargi wannan malami mai suna Ankul Kamalu da ke koyarwa a makarantar Alhadid Private School da ke Inusawa a ƙaramar hukumar Ungogo a nan Kano da laifin yi musu fyaɗe dukkaninsu. Duk da yake dai Ankul Kamalu ya musanta wannan tuhuma da ake yi masa. Daga bisani ne dai kotun ta aike da shi gidan ajiya da gyaran hali. Barista Badamasi Suleiman Gandu shine lauyan da ke wakiltar masu ƙara a gaban kotun, kuma shugaban ofishin lauyoyi na Badamasi Suleiman Lopam ya bayyana cewa sun shigo wannan shari'a ne da nufin a samar da adalci.
A kotu ta zauna, kotu mai namba 27 a ƙarƙashin Magistrate Hauwa Abba Musa, Senior Magistrate a Noman's Land, jihar Kano State. Kuma an gabatar da wannan ƙara ne a kan tuhuma ta raping, wato ma'ana fyaɗe, yayin da ake tuhumar wani Uncle Kamal, amma cikakken sunan shine Kamal Abdulmumin. Shi ainihi ana zarginsa ne bisa lalata yara ƙwara huɗu. A nan unguwar Inusawa akwai wata baiwa Allah wadda Allah ya mata arziki, Allah ya ba ta ‘'ya'ya guda uku, akwai Hassana, Usaina, Gambo. Bayan shekaru 2 kuma Allah ya ƙara ba ta wata yarinya, ya kasance tana da ‘'ya'ya huɗu kenan, kuma duk mata. Makaranta mai suna Alhadid da ke a Inusawa, ƙaramar hukumar Ungogo. Yara suna zuwa makaranta yau da kullum, yau da gobe, yau da gobe, sai uwa sai ta fara fuskantar kan cewa ɗaya daga ciki tana jin zafi idan za ta yi fitsari. Sannan kuma ta fuskanci ɗaya daga ciki wadda ta kai shekara 7 tana bayan gida yana ƙwace mata, wadda ta girma a baya ma bata baya ƙwace mata, ya kuma yanzu da ta girma shekara 7 za ta ringa yin bayan gida hakan nan kawai. To sai ta bincika, ta bincika, sai ta ga ai bayan ya riga ya buɗe da gaban nata gabaki ɗaya. To hakan ya ɗaga mata hankali, ta nemi shawarar 'yan uwa da abokanan arzika. So nan da nan aka garzaya aka tafi a asibitin, a ƙaramin asibiti, wanda suka bincika suka tabbatar, amma suka ce wannan lamari babba ne, a tafi asibitin Murtala, wanda aka je aka yi binciken ƙwaƙwaf na masana, na manyan likitoci, wanda suka tabbatar da yaran gabaki ɗayansu guda huɗu dukkaninsu an ɓata su, kuma gaba da baya har ɗaya daga ciki ma ta samu serious infection, don hanjin ɗaya daga ciki ma ya kumbura. Yaran kuma duk ba su da lafiya saboda ƙarancin shekaru. Kamar yadda na faɗa a baya, uku shekarunsu 7, ɗaya shekarar ta 5. So bacin an tabbatar da wannan mummunan lamari da ya faru.
Kuma shi wa ake zargi da aikata wannan?
Wanda ake zargi shine malamin su na makarantar da muka ambata a sama, mai suna Uncle Kamal, Kamal Abdulmumin. Kuma nan take aka gabatar da bincike na ƙwaƙwaf a CID Bompai Police Command, wanda bincike ya tabbatar da shi ne ya aikata wannan mummunan aiki, wanda a gabana aka yi identification parade. Abinda muke nufi identification parade shine a nemo wasu mutane daban, kamar tunda shi kaɗai ake zargi, aka nemo muna jin mutum bakwai, aka jera su, tunda yaran ƙanana ne, shi kuma yana da'awa kan cewa ba fa shi kaɗai ba ne ba, ko ba shi kaɗai ne malami a makarantar ba. Aka yi identification parade, aka jera su, sai a kira yarinya ɗaya bayan ɗaya, ke wane ne ya miki wannan aika-aikar? Sai ta nuna. Sannan sai a mayar da yarinyar, sai a canja mar position, a matsar da shi ko a canja mar riga, sai a ƙara turo wata yarinyar, ke ma wane ne ya miki wannan aika-aika? Sai aka suka tuno shi dai wannan Kamal ɗin. So kaga tunda sun tabbatar da shi kuma an je makaranta, kuma tabbas malamin makarantar ne, sun nuna ajin inda yake musu wannan abun. To bisa haka da kuma ragowar bayanai wanda 'yan sanda suka samu, suka gamsu kan cewa shi ne ya aikata wannan laifi. Kuma dama a lamarin doka, duk yayin da tuhuma ta yi ƙarfi, abin da ake shi ne a gabatar da ƙara a kotu, wanda a kotu kuma za a je a yi cikakken shari'a da bincike. A ƙarshe an samu mutum da laifi a yanke mishi, in ba a samu mutum da laifi ba kotu ta yi abin da ya dace bisa adalci.
Kamar yau da aka je kotu, a tuhumar me 'yan sanda suka
'Yan sanda sun tuhume shi da fyaɗe, Wanda ya musa. Sakamakon Musa wanda ya kotu sai ta yi umarni ga lauyoyin gwamnati su gabatar da hujjojinsu, kuma ta ɗaga 9 ga watan 6 domin fara wannan sauraron ƙara. A wannan lokaci, a wannan gaɓa, muna kira ga kwamishinan shari'a, musamman ma kasancewar shi duniya ta shaida mutum ne jajirtacce wurin tabbatar da adalci. Muna ƙara kira da wannan ɗabi'a ta jajircewa, a jajirce akan wannan case ɗin domin a nema wa iyaye da kuma waɗannan yara, a nema musu adalci. Kuma ido, magana gaskiya, tana kan lauyoyin gwamnati ƙarƙashin shi kwamishinan shari'a, a ga wani ƙoƙari gwamnatin jihar Kano za ta yi ƙarƙashin wannan hukuma mai daraja da albarka, wato Ministry of Justice. Sai aka yi binciken ƙwaƙwaf na masana, na manyan likitoci, wanda suka tabbatar da yaran gabaki ɗayansu guda huɗu dukkaninsu an ɓata su, kuma gaba da baya har ɗaya daga ciki ma ta samu serious infection, don hanjin ɗaya daga ciki ma ya kumbura. Yaran kuma duk ba su da lafiya saboda ƙarancin shekaru. Kamar yadda na faɗa a baya, uku shekarunsu 7, ɗaya shekarar ta 5. So bacin an tabbatar da wannan mummunan lamari da ya faru.
Kuma shi wa ake zargi da aikata wannan?
Wanda ake zargi shine malamin su na makarantar da muka ambata a sama, mai suna Uncle Kamal, Kamal Abdulmumin. Kuma nan take aka gabatar da bincike na ƙwaƙwaf a CID Bompai Police Command, wanda bincike ya tabbatar da shi ne ya aikata wannan mummunan aikin, wanda a gabana aka yi identification parade. Abinda muke nufi identification parade shine a nemo wasu mutane daban, kamar tunda shi kaɗai ake zargi, aka nemo, muna jin mutum bakwai, aka jera su, tunda yaran ƙanana ne, shi kuma yana da'awa kan cewa ba fa shi kaɗai ba ne ba, ko ba shi kaɗai ne malami a makarantar ba. Aka yi identification parade, aka jera su, sai a kira yarinya ɗaya bayan ɗaya, ke wane ne ya miki wannan aika-aikar? Sai ta nuna. Sannan sai a mayar da yarinyar, sai a canja mar position, a matsar da shi ko a canja mar riga, sai a ƙara turo wata yarinyar, ke ma wane ne ya miki wannan aika-aika? Sai aka suka tuno shi dai wannan Kamal ɗin. So kaga tunda sun tabbatar da shi, kuma an je makaranta, kuma tabbas malamin makarantar ne, sun nuna ajin inda yake musu wannan abun. To bisa haka da kuma ragowar bayanai wanda 'yan sanda suka samu, suka gamsu kan cewa shi ne ya aikata wannan laifi. Kuma dama a lamarin doka, duk yayin da tuhuma ta yi ƙarfi, abin da ake shi ne a gabatar da ƙara a kotu, wanda a kotu kuma za a je a yi cikakken shari'a da bincike. A ƙarshe an samu mutum da laifi, a yanke mishi, in ba a samu mutum da laifi ba, kotu ta yi abin da ya dace bisa adalci.